أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manya-manyan malamai, musamman babban khalifa na wannan gari mai albarka, bijimin malami, wanda alhamdulillahi rabbil alamin zan iya cewa wane a gare ni, wanda akwai tarihi mai tsawo wanda zuwa na garin nan ya tada wannan tarihin da yake nuna cewa wannan bawan Allah wane a gurinmu ko uba, sabida mahaifina ya yi zaman karatu a wannan gari kuma a gidansu. Da kuma wannan matashin malami mai himma da ƙoƙari, wanda tun daga zuwanmu garkuwa suke ɗawainiya da mu har muka shigo cikin wannan gari mai albarka. Alal haƙiƙa mun gode sosai da tarba da girmamawa da karramawa da soyayya. Mu dama 'yan Jos ne, kowa ya san Shehu Ibrahim Musajjidu shine ubanmu gaba ɗaya kuma kakanmu. Kuma alhamdulillahi baya ga Jos ɗin, ita kanta Bakwas ɗin, mutanen Gwaram wanda suke garin Bakwas iyayenmu ne da yayunmu. Saboda haka mun zo mun tarar da gida ne, ba mu da fargaba ko tsoro, illa iyaka mun sadar da zumuncinmu na nasaba, sannan mun sadar da zumuncinmu na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda muka taru domin sa, girmama shi dole ne ga dukkanin mumini. Mumini ya zama dole ya zaɓi manzan Allah fiye da komai, har fiye da ransa, fiye da duk abin da ya mallaka. Sannan mumini Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Mu muka turo ka ya Rasulullahi, mai yin shaida, mai yin albishir, mai yin gargaɗi, mai kira zuwa da mutane, kiran mutane zuwa ga Allah da hanyar shiriya da kuma hanya wanda shine tafarkin tsira. Allah ya ce su yi imani da Allah, su girmama manzan Allah, su kambama manzan Allah, Allah kuma su yi masa tasbihi safiya da maraice. Kaga Allah ya yi kira zuwa ga a girmama manzan Allah, a kambama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za mu girmama manzon Allah, yaya za mu kambama shi? To za mu duba mu ga yaya Allah shi da kansa yake girmama manzan Allah. To in muka duba za mu ga yadda Allah yake girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda hankali ma ba zai iya riskan wannan ba. Domin idan muka duba ayoyin Alƙur'ani za mu ga suna cike da girmama annabi da kambama annabi da ɗaukaka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wani yake ban manzon Allah yake ce, ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftah lahu iglaqu, ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al khallaqu. Ya zaɓaɓɓe tun kafin annabi Adam, ya zaɓaɓɓe tun halittu suna babu ba a samar da su ba. Kai Allah ya yabe ka ya girmama ka, to waye zai iya yabanka daidai da matsayinka bayan mahalicinka Allah da kansa yana girmama ka yana kambama ka? To idan muka duba muka ga Allah da kansa na girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah baya ambaton sunansa, baya ce ya Muhammad kamar yadda yake ambaton sunan annabawa a Qur'ani, tun daga kan annabi Adamu har kan annabi Isa, babu wanda Allah bai kira shi da ya'un nida'i ba. Ya Adamu uskunanta wa zawjukal janna, ya Ibrahimu a'rid an haza, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, ya Yahya kuzil kitaba bi quwwa, Ya Musa wastana'atuka li nafsi, ya Isa a anta qulta lin nasi, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan. Amma Annabi Muhammad, Allah bai taɓa ce masa ya Muhammad ba, sai dai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Allah yana kiransa da girmamawa. A guri huɗu ne Allah ya ambaci sunan Annabi Muhammadu da suna Muhammad. Wannan gurin ma kafin a ambaci sunan Annabi sai da aka yi kirari wa manzon Allah na girmamawa. Kaji Allah yana ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sai kaji Allah ya ce Muhammadur Rasulullah. Ko kuma ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa kataman nabiyyin. Ko kuma wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Ko ala Muhammadin wa huwa al-haqq. Wannan guri huɗu a iya nan ne Allah ya kira sunan Annabi da suna Muhammad, amma duk sauran sai dai Allah ya kira shi da damiri wakilin suna, ko Allah Ubangiji ya kira shi da suna na girmamawa. Wanda za ka ga Allah Ubangiji yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal lazina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku shiga gaban Allah da Annabi, ku ji tsoron Allah. Ko ka ji Allah Ubangiji yana cewa ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Wa innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Allah ya ce kar daga murya a gaban Annabi, wannan laifi ne. Wanda Allah ya ce a ɗaga murya ana kiransa, wa iza afattum min arafatin fazkurullaha ka zikrukum aba'akum aw ashadda zikra. Ku kira Allah da ƙarfi. Amma Annabi Muhammadu gashi Allah yana ce in za ku kira shi sai kun risina. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum, kar ku ɗaga muryoyinku fauka sautin nabi, sama da muryan Annabi. Wala tajharu lahu, kar kuna bayyana murya, ka jahri ba'dikum li ba'din, kamar yadda shashi suke daga murya ma shashi. An tahbata a'malukum, sai aikin ku su rushe, wa antum la tash'uruna, ba ku sani ba. Kaga daga murya a gaban manzon Allah babban laifi ne. Wani ayan kuma Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da, kar ku saka kiran Annabi. Kaga du'a shine kira na magiya da roƙo. Dan a Larabci akwai nida'u, akwai du'a'u. Nida'u shine kira da daka kwala wa mutum kira a matsayinsa na sa'anka ko abokinka ko ƙaninka ko ɗanka. Shi kuma nida'u shine bafaje ya kira mai gidansa ko ya kira sarkinsa. To Allah ya ce ko da kira za ku yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin na du'a'u, to ku duba ku tantance. La taj'alu du'a ar-rasuli, kar ku saka kiran Annabi ka du'a'i ba'dikum ba'dan, kaman yadda shashi suke kiran shashi. Ma'ana Allah Ubangiji yana koyar da ladabi wajen kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba a tarihi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kira sahabbai da niyan a fita yaƙi, akwai waɗanda suke zuwa su ba da uzuri. Kamar misali yaƙin Tabuka, akwai waɗanda suka zo suka ba da uzurin ƙarya. Amma Allah Ubangiji bai so manzon Allah ya ce ya yarda su zauna a gida ba. Allah ya so a tilasta su fita, in ba su fita ba a gane cewa su munafukai ne. Amma manzon Allah sai ya ba su izini, ya ce tunda sun kawo uzuri shikenan. Sai ga ayan Alƙur'ani, Allah yana cewa manzon Allah afallahu anka lima azinta lahu.
Allah ya yafe maka. Allah bai tuhumi manzan Allah ya ce me yasa ka musu izini, me yasa baka jira umarni na baka musu izini kace su zauna? A'a, da annabi ya bada izinin, izinin san ma daidai ne, domin man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Amma Allah da zai faɗa wa manzan Allah abin da shi ya so a yi, sai Allah ya ce afallahu anka, Allah ya yafe maka, ba wai laifi kai ba, lima azinta lahu, me yasa kai musu izini? Malamai suka ce a nan akwai annabi, domin kar wani ya fahimci wai mu'ataba ake yi ma annabi, ana tuhuman annabi ne ko ana son ai gori ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To haka za mu gani da yawa Allah Ubangiji bai taɓa rantsuwa da wani halitta mujarradin halittan ba, sai dai Allah ya yi rantsuwa da zatinsa, amma sai ga Allah yana rantsuwa da rayuwar manzan Allah. Duk yadda kaga Allah ya yi rantsuwa, to jawabul ƙasami ɗin idan ka duba za ka ga ana rantsuwa ne akan wani dalili. Kamar misali da Allah ya ce wal fajri wa layalil ashri wa shaf'i wal watr wal layli iza yasr hal fi zalika qasmun lizi Hijr alam tara. Wannan rantsuwan ainihin abin da yake so ya nuna, yana son ya yi nuni ne zuwa ga buwayan Allah, wanda ya halicci alfijir ɗin, wanda ya saka falala masu girma ma layalul ashri ɗin, wanda ya bada lada masu nauyi ma ashaf'i wal watr ɗin. Amma Allah da ya tashi zai yi rantsuwa, sai ya yi rantsuwa da rayuwar manzan Allah, shekarun manzan Allah. Sai ga Allah a ɗan rage wurin ɗin, sai ga Allah Ubangiji yana cewa la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Na rantse da rayuwanka. Ba wani wanda Allah ya yi rantsuwa da rayuwansa a duk cikin Alkur'ani idan ba Annabi Muhammadu ba. La'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Har wasu malamai daga cikin almufassiruna, a cikinsu akwai Abdullahi ibn Abbas, suka ce da Allah ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim, Allah yana rantsuwa ne da Annabi Muhammadu. Yasin ma'ana ya insan, al-insanul kamil, ma'ana ana nufin manzon Allah. Wasu kuma suka ce Yasin Allah yana nufin ya sayyidu, ya shugaba. Sai Allah Ubangiji ya shafe, wato aka canja dalun ɗin nan aka mai da shi nuno. Kamar yadda zaka ga Larabawa wani lokacin sukan shafe shashin suna, in da su ce ya sahibu sai su ce ya sahi. To haka Allah dai ce ma annabi ya sayyidu, sai ya ce Yasin, ina rantsuwa da wannan shugaban, ko ya kai shugaba, innaka laminal mursalin, lallai kai ɗin nan kana cikin manzanni. Sai suka ce in kana son ka tabbatar da cewa wannan Yasin din ana nufin Annabi Muhammadu ne, duba ƙarshe ƙarshen Suratu Safati ko Suratul Anbiya, ina tsammanin Allah da ya gama sallama ma annabawa, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, a can sai aka ce salamun ala ali Yasin, aminci ga iyalan Yasin, ma'ana iyalan Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haka suka ce da Allah ya ce wan najmi iza hawa, to annajmu a nan wajen ana nufin manzon Allah ne. Har a can da Allah ya ce annajmu saqib in kullu nafsin lama alaiha hafiz, to wannan wan najmi din a nan ana nufin manzon Allah ne ko ana nufin zuciyan Annabi Muhammadu ne annajmi din? Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Aka ce annajmu anan ana nufin manzon Allah ne. Haka suka ce idan ka duba kaga Suratu Duha da Allah ya ce wadduha wal laili iza saja har zuwa ƙarshe, suran jawabul qasami ɗinta Annabi Muhammadu ne. Wadduha, na rantse da lokacin wadduha, lokacin da rana ta taso da hantsi kenan. Wallaili iza saja, na rantse da lokacin da dare yayi duhu. Menene jawabul qasami din? Ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah bai yi bankwana da kai ba, bai tuɓe ka daga matsayinka ba, bai barka ba.
Dalilin saukar da wannan surar shine kwana 40 wahayi bai zo wa manzon Allah ba, har mushrikai suna murna. Ummu Jamila, wanda malaman tarihi suke kiranta Ummu Qabiha, matan Abu Lahab, tana murna tana ce wada'a Muhammadan rabbuhu, Ubangijin Muhammad ya rabu da shi, ya ƙyale shi. Wada'a Muhammad rabbahu, rabbuhu, ubangijinsa ya yi ban kwana da shi, ya bar zuwa masa yanzu. Sai gashi Allah yana rarrashin annabi: na rantse da lokacin da rana ta fito kana sa tsammanin wahayi zai zo, bai zo ba. Na rantse da lokacin da dare yayi duhu kake gagar bacci kana bautan Allah domin jiran wahayi. Wallahi Allah bai yi ban kwana da kai ba, bai ajiye ka ba, bai yi maka bai bai ba. Ma wadda ka rabbuka ma kala. Walal akhiratu, wallahi lahira, khairul laka min al-ula, yafi maka duniya. Wala sawfa yu'dika rabbuka, wallahi Allah zai baka, zai baka sai ka ce ya ishe ka. Kaga sai malamai suka ce in ka duba wannan surar da kaga ta fara da rantsuwa, sai aka kawo jawabul kasami, sai aka zo ana rarrashi, sai aka zo kuma ana yi wa manzon Allah tasliya. Alam yajidka yatiman fa'awa, ba kai ne maraya ba, sai Allah ya taro ka, ya ɗauke duk wani nau'in maraita tattare da kai. Wa wajadaka dallan, Allah ya same ka cikin wanda sun bata suna neman shiriya, fahada, Allah sai ya shiryar da su da zuwanka. Wa wajadaka ailan, Allah ya same ka cikin mutanen da talakawa ne, fa agna, Allah ya wadatar da su da zuwanka. To wannan shine yanda Allah yake girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zaka ga gashi a Alkur'ani annabawa abin da suke fata, suke magiya, suke roƙa, sai kaga annabi shi kuma bashi ake yi kyauta da arha. Annabi Musa da ya samu daman da zai iya faɗan bukatunsa ma Allah, sai ce ma Allah: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma annabi Muhammadu bai roƙi Allah ba, Allah ke ce alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu yalwata kirjinka, mun buɗe kirjinka, mun zuba ilimi da ma'arifa a zuciyanka ba? Da Jibrilu ya zo ya tsaga kirjinka, ya saka imani da haske da ilimi, shukka an qalbihi wa ukhrija minhu mudgatan inda ghasliha sauda'u katamatku yumna al-amini wa qad udi ama lam tuzi lahu al-anba'u. Alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu yalwata kirjinka ba? Wa wada'na anka wizrak, ashe ba mu ɗauke maka laifi ba, baka da zunubi ko ɗaya? Allazi anqada zaharak, wanda laifi yake sa mutum bayansa yayi nauyi, amma kai duk mun ɗauke maka wannan. Wanda a wannan suran kaɗai zaka ga wakilin suna waje tara: alam nashrah laka sadaraka wa wada'ana anka wizraka allazi anqada zaharaka wa rafa'ana laka zikraka. To kaga waje tara Allah yake kiran annabi da damirin suna, alam nashrah laka sadaraka, har zuwa ƙarshe. Zamu ga wannan duka bai girmamawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka da ga gurare da yawa wanda Allah da kansa shine yake girmama manzon Allah, yake kambama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka Allah Ubangiji da ya umarci sahabbai, to haka sahabbai suka zamo cikin girmama manzon Allah. Mu zo mu biyo sira na sahabban manzon Allah, sai mu ji da aka tambayi Sayyiduna Ali aka ce yaya kuke son manzon Allah? Sayyiduna Ali ya ce wallahi muna son manzon Allah fiye da komai. Ya ce kai wallahi muna son manzon Allah fiye da yanda mai jin kishin ruwa yake son ruwa mai sanyi idan an kawo masa, to fiye da haka muke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka za mu sake ganin akwai sahabin manzon Allah da kafirai suka masa ƙawanya a jeji, suka ɗaure shi da su kashe shi, suka ce har sai idan ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce yanzu yaya kake ji idan da a ce za a kamo annabi a ce an yi masa irin wannan abin da aka yi maka a nan wajen? Ya ce wallahi da ƙaya ya sauƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi gwara kuna yanka ni gaba-gaba har sai na mutu na ƙare akan ƙaya ya soki annabi a gida, ni kuma ina nan ina gurinku. Ma'ana haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Shi yasa Allah Ubangiji ya yabe su a cikin Alƙur'ani yake cewa: wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Har a cikin Attaura da Injila akwai sifofinsu, suna son manzon Allah, suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin nau'in girmamawansu ga manzon Allah, idan suna zaune gaban manzon Allah, to adraka julasa'uhu ka annama ala ru'usihim at-tayr. In suna zaune a gaban manzon Allah sai su sunkuyar da kai su yi kurum, kai ka ce tsuntsaye ne a sassauke a kansu. Kaga wanda tsuntsuwa take kansa yake so ya kama ta, dai kame ne kaman gunki ko kaman itace. To sahabban manzon Allah in suna zaune a gaban manzon Allah, adraka julasa'uhu ka annama ala ru'usihim at-tayr, sai su sunkuyar da kansu su yi shiru. Wa iza tawadda'a yakaduna an yaqtatilu ala wudu'ihi. In annabi yana alola, to wajen tara ruwan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ka ce yaƙi haka suke kokuwa, kowa yana son ruwan annabi ya fada a hannunsa domin ya shanye. Wa ma nakama nukamatan, manzon Allah in yayi kaki, illa waqa'at ala yadi wahidin min ashabihi fadalakaha ala wajhihi, sai ɗaya cikin sahabbai ya tare wannan kakin ya mulka a fiskarsa, kakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya yi aski, haka za su kewaye manzon Allah su yi ƙawanya, suna ɗibo gashin manzon Allah suna ɓoyewa. Wanda cikin gashin manzon Allah ne sahabin manzon Allah Khalidu ibn Walid ya samu ɗaya daga cikin gashin manzon Allah ko wasu shashi ya saka a cikin hulansa, wanda duk lokacin da za a tafi yaƙi da wannan hulan yake neman nasara a gurin Allah. Aka ce an je yaƙin Yarmouk. A Yarmouk aka nemi wannan hulan aka rasa, ta bata. Ya tsayar da kwamandodinsa gaba ɗaya ce ku je sai ku nemo wannan hulan. Suka je da ƙyar suka samo hulan. Bayan sun samo sai ce zan ba ku labari, wannan hulan da ita nake samun duk nasarar da nake samu. Wa qala Khalid ilbul qalansuwa fi yawmi yarmuka fa dhaka ma huwa iz fihi sha'run lin nabi tabarrukan fa dhaka haqqun sunna an yubarraka. At-Tabarani sabitun wa Ahmad rawaw hadisan lis-siqati yusnadu qad sannahu nabiyyuna al-mu'azzam fa ankiru an qawli man yuharrimu. Sahabban manzon Allah wannan gashin na manzon Allah ko kuwa suke yi a kansa. Sau da yawa ma manzon Allah yakan saka su su yi sahu sahu su yi layi, ya rarraba musu gashin kansa sallallahu alaihi wasallam. To fa haka sahabban manzon Allah idan ka je gurin yaƙi za ka samu sukan yi rigaye rigaye suna neman mutuwa domin su ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga duk soyayyen da kake yi wa mutum, idan mutuwa ta zo ba shi guri kake mutuwa ta ɗauke shi. Ko mahaifinka ne, idan mutuwa ta zo to da ka ba shi guri ne mutuwa ta ɗauke shi. Inda duk son da kake yi wa mutum, inda wani abun ƙara zai fashe to gudu da kai ba za ka san ma ka gudu ba. Amma sahabban manzon Allah a gun yaƙi tsayuwa suke yi kyam, da su ga mutuwa ƙuri da muzu, da su shiga gaban mutuwa suna rungumanta domin su kare manzon Allah. Humul jibalu fasal anhum masajimahum ma zara aw fihi min kulli mustadimi wasal hunainan wasal Badran wasal uhudan fusulu hatfin lahum adha min alwakhami almusdir albidi humran ba'da ma waradat min alida kull muswaddin min allamami. Haka da su shiga gaban mutuwa su tsaya su ce wallahi fadainaka bil arwahi law kana yuftada. Ya Rasulullahi, wallahi mu mutu a kanka, mutuwa ita tafi mana komai, mun fi son mutuwa akan a taɓa ka. Haka ya faru a yaƙin Uhudu da sahabbai suka samu jarrabawa a wajen yaƙi sakamakon saba umarnin manzon Allah. Shaidan ya shiga cikin sahabbai yana yaɗa farfagandan annabi ya mutu.
Sahabbai suka rude, wanda Allah yake faɗa mana: iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. A Uhud kenan ko? To a wannan ranar shaidan da ya fara yada farfagandan annabi ya mutu, annabi ya mutu, annabi ya mutu, sahabbai suka shiga damuwa. Wanda suka san annabi na raye su bakwai ne, kamar yadda ya zo a ruwayan Imam al-Bukhari. Bakwai ɗin nan da suka san annabi na raye, haka ɗai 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 suka yi ta ba da ransu, sai da gaba ɗayansu suka ƙare. Wanda suka rage ba su fi mutum biyu ba, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib da Sayyiduna Talha, su biyu suka rage. Amma sauran duka wani barde yana fitowa yana neman manzon Allah da su shiga kawai su ba da kansu. Annabi ma cewa yake, wa dai fanshe ni da ransa? Sai mutum ya fito, ya san mutuwa dai sarai, dai fito ya je ya mutu. Wani ma ya fito ya mutu, wani ma ya fito ya mutu, wani ma ya fito ya mutu, har sai da sahabbai bakwai ɗin nan duka gaba ɗayansu suka kare. Saboda mai sabila da kare manzon Allah. A wannan yaƙin ne manzon Allah ya ji ciwo a goshinsa, haƙorin manzon Allah ya karye, leɓen manzon Allah ya fashe, aka samu jarrabawa, amma sahabban manzon Allah ba su karaya ba. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu, ba su ji rauni ba, sun tsaya kyam. Ka annahum fi zuhuril khayli nabtu ruban min shiddatil Hazmi la min shiddatil huzn. To kaga wannan shine yadda sahabbai suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su wasa. Wani lokaci annabi yana zaune, sai sahabbai suka ga annabi ya tashi ya fita shi ɗaya. Lokaci ya daɗe suka ga bai dawo ba. To dukansu suna cikin kalak da damuwa. Sai Abu Huraira ya tashi ya bi bayan manzon Allah, yana son ya je ya ga menene yake faruwa. Yana bin baya sai ya ga manzon Allah a ɗan wani fadama hakan nan, ko kuma ɗan wani shinge, a bayan wani shinge. Yana ganin manzon Allah, annabi ya ce, me yasa ka biyo ni? Ya ce, ya Rasulullahi, na damu ne saboda na ga ka fita ka daɗe baka dawo ba. Annabi sai ya yi murmushi. Kaga soyayya, annabi ya fita ya daɗe bai dawo ba, an shiga damuwa. To anan ne aka ce annabi sai ba shi takalmin, sai ce, ka ɗauki takalmi na kaje, duk wanda ya ga wannan takalmin ɗan aljanna ne. Ɗauki takalmi na Abu Hurairah ka tafi, duk wanda ya ga wannan takalmi inda ya shaida da la ilaha illallah to dan aljanna ne, ka bashi albishir dan aljanna. In ba annabi ba wa zai yi wannan, ya ba da takalmin sai ce takalmin ita ce tikitin aljanna? Sai shi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya fita, yana hanya suka haɗu da Sayyidina Umar, yana ba ma Sayyidina Umar labari. Sayyidina Umar ya ce a'a. Aka ce sai ya tankaɗi kafaɗan, sai ya ƙwace takalmi. Sai ai mutane idan suka san wannan sai su bar aiki su zauna kawai. Ba haka sahabbai suke kulawa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A yaƙin Badar fa, Sayyidina Abubakar yana neman ɗansa domin ya kashe ɗansa a gurin yaƙin. Ma'ana ɗa da uba za su fito su yi karo da junansu, ɗa yana neman uba ya kashe, uba yana neman ɗa ya kashe, akan wa? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga idan haka sahabbai suke a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su wasa wajen girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sahabbai su ne annamuzajul awwal da za a ɗauki kwatance da samfur na yadda za a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa faɗin Allah: lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Yanzu misali idan muka ɗauki Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib fansar da rayuwansa yayi lokacin da manzon Allah zai yi hijira. Menene fansar da rayuwa? Shine da zai yi hijira, annabi zai yi hijira, annabi sai ya ce masa Sayyidina Ali ya hau gadansa ya kwanta. Wanda a daren da manzon Allah ya fita an ba da kwantiraki ga waɗanda duk suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a ba su kyauta mai tsoka. ‘Yan daba suka je suka kewa gidan manzon Allah da su kashe shi. Sayyidina Ali ya sani, amma ya hau gadon manzon Allah ya kwanta ya rufu, wanda za a iya zuwa a kashe shi saboda ana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka ya sadaukar da kansa.
Sayyidina Ali ibn Abi Talib a yaƙin Gazwatul Ahzab aka samu wani kafiri, bayan an tona wannan babban kandaku ɗin, ya zaburi abin hawansa, dokinsa, ya tsallake wannan kandak ɗin da ƙyar, sabila da manzon Allah ya ji labarin ga mushrikai sun shirya yaƙin bazata, sun zo domin su haɗa kai da Yahudawa, su zo su warware alkawarin da aka kulla da Yahudawan nan, su zo su yi wa manzon Allah cin amana. Annabi sai ya ce, ya yi shawari da sahabbansa, me kuke gani? Salman al-Farisi ya ba da shawari, ya ce mu tona babban ganuwa mu kewaye Madina. To nan ne dama aka ce wajen tonan ganuwan ma an samu wani fa'an dutse da aka yi ta dukan dutsen, aka rasa yadda za a yi a fasa, aka yi aka yi ya fashe, ya ki fashewa. Annabi ya ce to ku bani guduma. Annabi ya karɓi guduman, ya bigi dutse, sai ga walƙiyan wuta ya tashi a dutsen fa. Annabi sai ya ce na ga Kisra, an ce al'umma na za su buɗe Kisra. Annabi ya sake bugawa, annabi ya ce na ga Rum, sahabbai na da su buɗe Rum, za mu buɗe Rum. Munafukai suna gefe suna munafurci, suna ce ku ji ba wanda ya yi hijira ya gudu daga garinsu ya zo hijira nan shine yake ce ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza. Munafikai kenan. Allah ya ba wa manzon Allah labari. Annabi na bugawa na uku sai dutsen ya tarwatse ya fashe. Saboda haka annabi yana da ƙarfin gaske. To a wannan yaƙin aka ce wannan kafiri, wani kafiri jarumi ya ƙetare wannan ramin da ƙyar, yana kirari makansa yana cewa zai tare shi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya shiga zai tare shi, aka ce wane ne fa? Yace ku bari. Wane ne fa? Yace ku bari. Wane ne fa? Sayyidina Ali yayi gaba da gaba da shi. Aka ɗau wasu awanni ana buga yaƙi, can Sayyidina Ali yayi sama da shi ya ɓara shi gida biyu kamar yadda ake raba katako. Annabi ya ce Allahu akbar, sahabbai suka yi kabbara. Ana wannan kabbaran tsoro ya cika zuciyar kafirai. A nan suka je suna zira ma iska ya zo mai ƙarfi ya kikkifar da tantinsu. Ƙarshe dai suka koma da hazima, babu nasara. Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu lokacin hijira, ka duba shi ma irin sadaukar wanda ya yi, wanda ake neman sa za a kashe shi, yaushe za ka haɗa kai da shi? Amma Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, da iyalansa da matansa da gidansa, ya bar matansa, ya bar iyalansa, ya bar komai, ya fito ya bi manzon Allah. Ana tafiya a hanya, akwai wanda aka saka shi, ƙwararru wanda suka san taku, ƙwararru wanda suka san takun sawu, wanda suka san hanya, aka ce to ku bi sawun manzon Allah. Aka samu wani shaidani sunansa Suraka, kafin ya musulunta ne shaidanin, amma wanda ya iya sanin taku na kafafuwan mutane, ya bi manzan Allah. Ya je ya tarar da manzan Allah da Sayyidina Abubakar. Aka ce Sayyidina Abubakar idan ya yi gaba sai ya dawo baya, in ya yi gaba sai ya dawo baya. Annabi ya ce wannan wani irin tafiya kake yi? Ya ce ya Rasulallahi, idan na yi gaba sai in yi tunanin kar maƙiyi ya zo ta baya, in na yi baya sai in yi tunanin kar maƙiyi ya zo ta gaba. Suna wannan halin sai ga Suraka, ƙaƙƙarfa ne kuma jarumi ne. Sayyidina Abubakar yana ganin sai juya ya ce ya Rasulallahi, ga Suraka. Annabi da ya juya sai ya ce ƙasa ki kama kafan dokin Suraka. Shine waqtafa israhu Suraqatu fastahawathu fil ardi safinin safinin jarda'u fadawal arda was samawati ula fawqaha lahu isra'u. Ko in ji Albusiri. Suraka ya bi sawun manzon Allah ya zo, amma da manzon Allah ya gaishe ce ƙasa ki kama shi. Ƙasa ta kama kofatan dokin sai yayyayi ya ƙwace ya gagara. Ya ce to ka banni da zumunci, ka banni na koma. Annabi ce to je ka. Har ya juya zai koma ya tuna da raƙuma 100 fa aka saka ma duk wanda ya zo da manzon Allah, ko a mace ko a raye. Ce kai, ba zan bar wannan bonus din ya wuce ni ba. Ya sake dawowa, ƙasa ta sake kama kofatan dokinsa. Daga ƙarshe ya ce ni fa an ce za a bani raƙuma 100 in na zo da kai, tun da ban samu haka ba kai me za ka bani? Annabi ya ce ka je na maka alkawarin kambun da yake kan Kisra, kambun zinari. Sai ya ɗauki maganan almara, Yana tunanin ga wanda zai fita daga garin su ya hijira shine zai bani kyautan kambun wanda ya fi kowa ƙarfin sojoji a duniya. Sai ya ɗauke ta almara. Amma kuma bai san alƙawarin annabi ba a lokacin. Wa iza akasta al-ahda aw ahadtahu fa jami'u qawlika zimmatun wa wafa'u. Sai gashi a zamanin Sayyidina Umar an je an buɗe fadan Kisra Yazdajar, an kwaso zinare da lu'ulu'u da ganima da kambun da kayansa na zinare. Sayyidina Umar ya ce ku bashi sabila da a cika alkawarin manzon Allah. Lokacin Suraka ya musulunta. Amma darasin da zamu ɗauka a nan, sadaukarwar Sayyidina Abubakar. Sai ga Sayyidina Abubakar an je kogo na dutse. Sayyidina Abubakar kafin annabi ya shiga cikin kogon, sai da Sayyidina Abubakar ya shiga ya caja kogon gaba ɗaya. Ramuka da yawa a cikin kogon, aka yi ta nemo abubuwa ana toshe ramukan, aka toshe ramuka gaba ɗaya. Ƙarshe ma ya yaya mayafinsa ya yaga ya toshe wani ramin. Wani ramin aka rasa abin da za a toshe. Ƙarshe ya saka ƙafansa ya yi waiji ya toshe ramin. Sannan ya ce wa manzon Allah shigo. Tsakaninsu da manzon Allah fa shekara 2 ne, amma a shekaru irin na duniya tsakaninsu da manzon Allah shekara 2 ne. Annabi ya girme shi da shekara 2, shekaran haihuwa nake nufi. Amma kaga yadda yake bin manzon Allah. Yanzu yau idan kai ne wani abu ya taso kuna tare da sa'anka, ba zai sadaukar maka ba. In wani abu ma ya faru da a ce wane wane ai sa'an mu ne, ai wane ai yaro ne ƙarami, sa'an mu ne ba ko. Amma sai dina Abubakar ka duba, he ya mai da kansa yaro, ya mai da kansa mara wayo, ya ajiye wayansa da dabaransa da shekarunsa da komai, ya toshe kafansa. Annabi ya shiga kogon ya kwanta. Sayyidina Abubakar ya miƙe kafansa, annabi ya saka kansa akan kafansa. Macijiya a cikin kogon ta fito ta yi ta saran Sayyidina Abubakar, sai da ta masa sara 7. Wallahi Sayyidina Abubakar ya ƙi ya ɗaga kafansa, ya ƙi ya ɗaga kafansa. Gumi ya cika fiskansa, gumi har yana ɗiga, ya ɗiga a fiskan manzon Allah. Annabi ya farka ya ga Sayyidina Abubakar cikin zumi sharkaf. Sara 7 maciji ta masa, bai ɗaga kafansa ba. Me yasa ya ƙi ɗaga kafansa? Ba fa wai ya ƙi ɗaga kafansa akan kar macijin ta fito ta sara annabi bane. A'a, ya ƙi ɗaga kafansa ne akan kar annabi ya motsa kafansa, annabi ya tashi a bacci. Baccin annabi na wannan lokacin ya fi masa ransa. Shine abin da Albusiri yake faɗa mana, fasiliku fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min alimi zannul hamamu wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lam tamsuj wa lam tahum wiqayatul lahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-utam. Ga manya-manyan kafirai sun zo gungu guda suka hau kan dutsen, ga su ga annabi, amma kuma ba su gan shi ba. Waktafa minhum ala qurbi mar'ahu wa min shiddati zuhuri khafahu. Ga su ga annabi. Wasu malamai daga arifai ma suka ce saƙan giza-giza da suka ce saƙa ne ba saƙan giza-giza ba ne, gemun annabi suka gani. Ƙoyin kuciya da suka gani ba ƙoyin kuciya ba ne, ƙwayoyin idan annabi suka gani. Ba wani kuciya a gurin, ba wani ƙoyi a gurin, ba wani saƙan giza-giza a gurin, in ji wasu daga arufai. Sayyidina Abubakar da ya gansu ya ce, ya Rasulullahi, ga sunan da su gan mu fa. Ɗayansu yana kallon ƙasan kafansa dai gan mu. Annabi sai ya yi murmushi ya ce, ma zannuka bisnainillahu salisuhuma, me ya tsammanin ka da mutane biyu wanda Allah ne na ukunsu? Me ya tsammanin ka? Sayyidina Abubakar yana ta makyarkyata, amma annabi shi ya san Allah, zuciya na cike da sanin Allah. Annabi ko gizau shine fasidiku fil gari wasiddiqu lam yarima. Sani yasnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Lokacin da yake faɗa ma abokinsa, a nan ne malamai suka ce duk ƙur'ani babu wanda Allah ya kira shi da sahibin manzon Allah sai Sayyidina Abubakar. Kowa in aka ce masa sahabin annabi to a hadisi ne aka gane shi sahabi ne, amma a ƙur'ani ba a ce ma kowa sahabi ba sai Sayyidina Abubakar.
Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Anan malamai sai suka ce, arufai sai suka ce, masana suka ce, to abin da zai nuna maka anan shine isan Allah. Allah ne a Alƙur'ani yake ce inna auhanal biyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamuna. Gidan da yafi kowane gida walakanta, gidan da yafi kowane gida rashin ƙarfi da ƙargo shine gidan gizo-gizo, wanda za ta yi wata tana sakawa, ana zuwa ana haka an yayi. In ta saƙa ba zai hana a ga abin da yake cikin gidan ba. Ta dai yi gidan amma ba zai hana a ga abin da yake cikin gidan ba. Da Allah ya tashi kara annabi sai ya kara annabi da saƙan gidan gizo-gizo. Dan a nuna maka ba wai manya-manyan abu bane zai iya kara mutum, Allah zai iya kara mutum da abin da ake gani shi yafi komai rauni. Shine wiqayatullahi agnat an mudha'afatin. Idan Allah ya kare ka to ta wadatar gabarin ribanye min duru'i na silke wa an alin min al-udami ko manya-manyan benaye. Allah zai iya kare ka gabarin makiya da abin da shi yafi komai walakanta. To kaga sayyidina Abubakar sadaukarwansa ga annabi. Wani lokaci annabi ya ce kowa ya kawo abin da za a ƙarfafi addinin Allah da shi, ma'ana kowa ya yi infaki ya kawo abin da yake da shi na dukiyarsa. Kowane sahabi ya kawo nasa, Sayyidina Umar ya kawo nasa. Annabi ya ce me ka bari ma gidanka? Ya ce na raba dukiya na kashi biyu ne, na kawo rabi, na bar ma iyalai na rabi. Annabi ya saka albarka. Sayyidina Abubakar ya kawo nasa. Annabi ya ce me ka bar ma gidanka? Ya ce na bar musu Allah, na bar musu manzan Allah. Duk abin da yake da shi ya tattara ya kawo wa manzan Allah. Kai akwai ranan da annabi yana yin intabiyul masahabbansa, yana tambayansu. Ya tambayi Sayyidina Abubakar ya ce Abubakar me ka fi so a duniya? Sayyidina Abubakar ya ce aljulusu baina yadayka wan nazru ilaika wa infaqu mali alaika. Na fi son in ga ina zaune a gabanka. Bai ce na fi son aljanna ko na fi son dukiya ko na fi son matan, a'a, sai ya ce na fi son zama a gabanka, ina kallon fiskanka, sannan in ciyar da dukiya na a gare ka. To haka da ka samu duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke sadaukarwa ga annabi Muhammad. Lokacin fathu Makkata, Sayyidina Abubakar da aka buɗe garin Makka, babansa tsoho ɗan shekara 100 ya je gida ya ɗauko babansa ya zo da shi a hannu, babansa da ƙyar yake tafiya. Annabi ya ce ba za ka bari mu je gurinsa har gida mu same shi ba? Sayyidina Abubakar ya ce ina wane shi Muhammadu Rasulullah ya je gurinsa. Babansa ya kamo babansa ya ce zo ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, da aka tashi za a tafi yaƙin Tabuka, da za a tafi yaƙin Tabuka, gyara ake yi ne? Da za a tafi yaƙin Tabuka, Sayyiduna Usman da aka ce kowa ya kawo abin da zai kawo na gudumawa, Sayyiduna Usman da ya tashi sai ya kawo raƙuma 1,000, kowane raƙumi da guzurin wannan raƙumin, sannan duk wanda zai hau raƙumin za a bar masa guzurin da zai bari a gidansa, raƙumi 1,000. A ranar da manzon Allah ya kwana, bismillah, manzon Allah ya kwana tun farkon dare har gari ya waye, annabi yana har gari ya waye, annabi yana addu'a ma Sayyidina Usman har gari ya waye. Annabi yana ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau, daga yau duk abin da Sayyidina Usman yayi ya ci bilis, babu abin da zai taɓa matsayinsa a gurin Allah. Abu Dujana a yaƙin Uhudu, manzon Allah ya faɗi a rami, kafirai suka je suka yi ƙawa a ramin suna harba kibiya.
Abu Dujana ya hangi kafirai, ya zo ya fasa su, ya shiga ya fada a ramin, ya kwanta a bayan manzan Allah, ya rufe manzan Allah. An masa kifiya ya fi 100, bai matsa ya kauce kifiyan ya samu annabi ba. Kifiya ya fi 100 Abu Dujana da aka ciro su jikinsa yadda ka san jikin bushiya, bushiya ne jikinta ko ina kaya ko, to yadda ka san jikin bushiya haka ake zara kayoyi a jikinsa da kibiyoyi. Ka duba yadda sahabban manzan Allah suka kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka girmama manzan Allah dole ne, kuma girmama manzan Allah bayi da iyaka. Lokacin da manzan Allah ya yi wafati, Sayyidina Umar da ya zo ya buɗe fiskan manzan Allah ya gani, ya ce, ya Rasulallah, kai ne wanda Allah Ubangiji ya turo ka, al'umma suka yi imani da kai bisa ƙanƙantan shekarun da kai a duniyan ma baki ɗaya. Ga annabi Nuhu ya shekara 50,000 yana da'awa, amma Allah yana cewa ma amana ma'ahu illa qalil. Amma kai kuma gashi a ƙanƙantan shekarun da ka zo ka yi da'awa, al'umma sun yi imani da kai. Ya Rasulallah, kai ne wanda kana yin hutuba a masallaci, kana dafa kututturen dabino, ka saka aka yi maka mimbari, da kabar hawa da kabar dafa wannan kututturen dabinon, sai aka ji kututturen dabinon nan yana numfashi yana kuka saboda soyayyarka. Ya ce wa ummatuka aula bil hanini ilayk, al'ummanka su ya fi cancanta su yi kuka yau idan ga kututturen dabino, saboda ka bar dafa shi yana yin kuka, sai da ka sako ka zo ka saurare shi, ka ce masa kukan me yake yi, ya ce kana taɓa ni ina jin daɗi, ka bar taɓa ni. Annabi ya ce me kake so? Ya ce ina son in ci gaba da abokantaka da kai. Annabi ya ce kana son in dasa ka a bishiyar aljanna ko in shuka ka ka sake fitowa? Ya ce ina son ka dasa ni a cikin bishiyoyin aljanna. Ya ce ya Rasulallah, kai ne wanda ‘yan wuta suna wuta suna kuka suna neman ɗaukinka, suna ɗan da na sani, suna ce ya laitana a ta'ana Allah wa a ta'anar Rasula, ina ma mun bi ka ya Rasulallah, ina ma mun bi Allah, ina ma mun bi manzon Allah. Ce ya Rasulallah, kai ne wanda aka saka dafi a cikin nama, aka baka naman ya ba da labari, ya ce ni an saka dafi a cikina ya Rasulallah. Sai jina Umar yake yin wannan kirarin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a girman manzon Allah babu iyaka, hatta matan manzon Allah, Allah baya ɗaga kafa, ma'ana Allah baya saurara musu wajen kare haƙƙin annabi da matsayin annabi. Allah da ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha, ko in ka ga dama ka ce wance ne naka, idan ka ga dama ka bar wanda ka ga dama a cikin matanka. Ma'ana annabi idan ya ga dama zai iya duk matan duniya, annabi zai iya kowace mace ce annabi ya ganta zai iya ce ta zama matarsa, kuma ta zama khalisatan laka min dunil mu'minin. Har sai da Aisha tana cewa manzon Allah ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, ce kai ni dai na ga Ubangijinka yana maza maza ya ga abin da kake so ya baka wannan abu. Saboda hatta auratayya mace yau manzon Allah in ya ganta kawai ya ji ta zama matansa, ta zama matansa. Kuma in ya ga dama in zai iya tarewa a ɗakin wata, sai ran da ya ga dama ya bar wannan ɗaki. Matan manzon Allah da suka fara bori irin na kishi da sauransu, ba ga gargaɗin da Allah yake musu ba a cikin suratu talaqi, asa rabbuhu in dallaka kunna an yubaddilahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkar. Yace ku mai da hankalinku, in Kuka sake manzon Allah ya sake ku, to Allah zai sanja masa da wanda suka fi ku, suka fi ku musulunci, suka fi ku imani, suka fi ku bauta, suka fi ku tsoron Allah, da mata budurwaye da zaurawa, sai wanda annabi ke so Allah zai bashi. A wani ayan Allah ya ce ya nisa annabi in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna thumma usarrihukunna sarahan jamila. In daɗin duniya kuke so da jin daɗin duniya, to ku zo a ba ku abin duniya, sai ku je ku ji daɗin ku, ku je ku hole abunku. In kuma tsoron Allah kuke so, to ku zauna da manzon Allah. To duk wanda ta auri manzon Allah, ta samu ta zama matan manzon Allah, ta zama matsayin ta fa ita uwa ce daga cikin uwayen muminai, uwan kowa ne ita, ummahatul mu'minin. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ku ba irin sauran mataye ba ne, ku na daban ne cikin mataye. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan manzon Allah iyayen kowane mumini ne. Saboda me? Saboda su matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma a haka manzon Allah yake zama da matansa, zama mai kyau, zama na tausayi, zama na jin kai, zama na lallashi, zama na lallabi, wanda har manzon Allah yana cewa idan Aisha tana fishi da shi yana ganewa. Irin kishi na mata ɗin nan, mata tana fishi fishi da mijinta, annabi ya ce idan na ji ta ce wa rabbi Ibrahima, to na san tana fushi da ni ne, amma in na ji ta ce wa rabbi Muhammadin, to na san ranan babu wani damuwa. Idan tana fushi da manzon Allah, irin kishin su na mata, sai ta ce wa rabbi Ibrahima, a rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Ga annabi a gaban ta, ce na gane fushi take yi. Annabi sai ya lallaba ta. Wa yakdimu lil ahlina yaksifu na'lahu, yana hidima wa iyalansa, ya yi ɗauraya, wankin kaya kenan ko, ya hura wuta na murhu, ya je aika, ya ɗinke rigansa ɗinkin maho. Duk manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. To wannan idan aka ce maka Annabi Muhammadu, to an ce ƙurungus, iyakan magana kenan. In an ce manzon Allah, to sai dai ka ce sadakallahu azim, a bar maganan. Komai ya ƙare a gurin manzon Allah, girma ya ƙare, matsayi ya ƙare, kyau ya ƙare, kyawawan halaye ya ƙare, duk abin da za ka faɗa na kamalan insaniya, ma'anawiyansa da hissiyarsa, to ya ƙare a gurin manzon Allah. Saboda haka Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa istafahu habiban bari'un nasami. Shine wanda ma'anansa da suransa ya cika, sannan Allah ya zaɓe shi habiballahi munazzahun an sharikin fi mahasinihi, fa jawharul husnu fihi ghairu munqasimi. Ba yi da abokin tarayya cikin kyautayinsa. Manzan Allah gol ne wajen kyau, kyan manzan Allah ba a rarrabe ba. Da'amad da'athu nasara fi nabiyihim wa hakum bima shi'ta manhan fihi wa takimi. Ka bar abin da nasara suka faɗa ma annabinsu, suka ce shi Allah ne, amma ka faɗi duk abin da ka ga dama na girmama manzan Allah, ka kyautata magana. Wansib ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansib ila qadrihi ma shi'ta min izami. Ka dangana ma zatin annabi abin da ka ga dama na girma, ka dangana ma kadarin annabi abin da ka ga dama na ɗaukaka. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, fa ya'ribu anhu ko fa yu'ribu anhu nadiqun bi fami. Falalan manzon Allah bayi da iyaka, balle mai furci da baki yayi li'irabin sa ya bayyana shi, yayi filla filla da shi. Launa sabat qadrahu ayatuhu izaman ahayasmuhu hina yidu adari surrimani. Da darajar manzon Allah da mu'ujizozinsa sun yi daidai da matsayinsa, to sunan annabi zai rayar da diddigaggen ƙashin da yake kabari. Lam yamtahinna bima ta'ayal uqulu bihi Hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi, bai jarrabe mu da abin da hankalinmu ba zai iya ɗauka ba, sabila da shi harisun alaikum ne bil mu'minina ra'ufur rahim. Falam nartab, ba kokonto, wa lam nahimi, ba mu yi zarin mu nemi abin da ilimin mu ba zai ɗauka ba. A ayal wara fahmu ma'anahu. To haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Su kansu sahabbai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah ya yabe su ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Idan wani abu ya zo na duniya, sukan zaɓi ɗan uwansu akan kansu. Ai akwai tarihin da aka ce abun yaƙi ne, ruwa ya ƙare, ga wanda suke jin kishi masu miki a jikinsu suna kwance suna gargara, kowa yana ce ruwa, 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 ruwa. Wani ya samo ruwa da ƙyar ya kawo ma babansa ɗan ƙanƙani ruwan ya ba ma babansa, babansa ya ce ka ba ma na gaba na ya fi ni buƙata. Ya kai ma na gaba, na gaba ya ce a ba ma na gaba, ya kai ma na gaba, kafin a je kan na 10 a juyo gaba ɗayansu sun mutu. Saboda yanda in wani abu ya zo sukan zaɓi ɗayansu ya samu. To amma in daga hannun annabi abin ya fito, ba su zaɓen wani ya samu, riƙewa suke yi. Haka a cikin hadisin Imamu Tirmizi, ingantaccen hadisi, hadisin Khalid da Abdullahi ibn Abbas sun shiga gidan Maimuna. Maimuna ta kawo manzon Allah madara, manzon Allah ya sha madaran, sai ya ba ma Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas. Da ya bashi, annabi sai ya ce kuzhu fa huwa laka wa in shi'ita asarta bihi Khalidan, ka ɗauka naka ne, in ka so kuma ka ba ma Khalid. Sai ya ce ma kuntu li usira ala su'uri rasulillah, ni ban isa annabi ya rage abu in zaɓi in ba mu wani ba. Ya shanya abinsa. Ba su zaɓen wani in dai a sauran manzon Allah ne. Shi yasa da a ce maka an yi wa manzon Allah ƙaho, an ba mu sahabinsa ya je ya zubar da jinin, yana shan kwana ya shanye. Ina ka zubar da jinin? Ya ce na zubar da shi abun da ba wanda zai gani. Ko ka shanye ne? Ya ce na shanye. Annabi ya ce ba kai ba wuta, wuta ya haramta wa namanka, saboda jininsa ya haɗu da jinin manzon Allah. Annabi ya yi bawali ya ajiye, sahabiyansa ta ɗauka ta shanye. Annabi da safe ce a zubar da wani ruwa a kaskon nan, bawali ne. Ta ce to ai ni kuwa na ji kishi na shanye. Kin shanye bawali ne ba. Maimakon ta yi ta burtsina fuskanta ta ce inna lillahi, ta kama kakala kakalan amai, ta ce ai ko ban taba jin ma ruwa mai daɗi irinsa ba. Annabi ya ce to babu ke babu ciwon ciki, kin huta. Ina ma mu samu mu sha. Shi tsinannen da yake ce da shi da annabi ɗaya suke, ya matarsa ta taba shan fitsarinsa? In ta sha sai an mata tiyata. Eh, ai in ta sha ta sha guba makanta. Aka shanye fitsarin manzon Allah kuma aka zauna kalau. Saboda haka kun ga albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na so cikin sahabbansa, saboda su sahabban ba su ganin su da manzon Allah dai suke, suna ɗaukan annabi shi wani igiya ne, shi silatul wasli ne bainal khalqi wal haqqi, shine mai sada su da Allah. Saboda haka duk abin da ya fito daga gurin manzon Allah to abu ne mai tsarki a gunsu. In yayi kaki su shanye, in yayi bawali su shanye, idan manzon Allah yana alola su tara ruwan, idan annabi yayi gumi su katsa gumin. Ba abin da suke bari na manzon Allah, har farci cinyewa suke yi. To Allah ya sa mu ga manzon Allah. Laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u. Duk wanda ya ga manzon Allah ya gama kallo. Wanda ya samu manzon Allah ya samu abin da babu wani rashin rabo har abada tattare da shi. Wallahi la tulfi li Ahmad saniya, fa Ahmada fardun jawharun lan yuqassama, fa nash'atuhu khanziyatul haqqi wahdahu lizaka atana qasiman wa muqassama. To haka manzon Allah yake. Saboda haka Allah ya kara mana san su. Da mu tsaya a nan saboda da akwai gajiya. Muna roƙon Allah waɗanda suka shirya wannan taro, Allah ya ba ku lada, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan zumunci da muka kulla, Allah ya bar wannan zumunci. Waɗanda suka zo daga nesa, Allah ya mayar da su gida lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Wannan babban shehin malami, bijimin malami, babanmu kuma malaminmu, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon rai. Mahaifinsa Malamin mahaifina ne. Mahaifina ya ce min ya yi karatu a gun mahaifinsa. Lokacin da yake karatu a gun mahaifinsa, aka haifi wani a cikin gidansu, cikin ƙannansa, sunansa Junaidu. Babanmu ya ce a nan ya ji sunan, ya zo ya raɗa mun nima. Kuma mahaifinsa abokin kakana ne, Shehu Ibrahim Mushaddidu. Kuma mahaifinsa malamin shehi na ne, Shek Ɗahiru Usman Bauchi. Kun ga ai ta ko'ina idan na waiwaya a nan matashi ne, ta ko'ina kwanciya zan yi kawai. Wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, kowa Allah ya biya masa bukatansa, Allah ya sada mu da manzon Allah. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.